Gaishe mu a wannan yammaci mai albarka da irin gaisuwar da addinin Musulunci ya tanadar: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka, muna farin cikin kasancewar mu a wannan majalisi mai albarka a yau ranar Litinin, ranar 21 ga watan tara, wato watan Ramadan, shekara 1442, wanda shine ya dace da miladiyar Annabi Isa yau 3 ga watan 5, 2021, wato miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa akwai saƙo da wannan majalisi yake da shi ga al'ummar wannan gari, a musamman mahalarta wannan majalisi, wanda wannan jawabi za mu iya kiransa shi ma mai masa take kamar yadda ake wa lakcoci take. Wato taken da muka yi wa wannan maudu'i ko wannan bayani ko saƙo da ake so a isar shine komai ya farko zai yi ƙarshe, komai ya farko zai yi ƙarshe. Wato kamar yau ne, wannan wa'azi ne Allah yake mana. Kamar yau aka zauna ake cewa za a gabatar da majalis, saura kwana kaza a fara, ai kafin Ramadan. To gashi an zo an fara kwana ɗaya, kwana biyu, har mun yi majalisi ɗaya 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 guda 24 a wannan, wato a wannan shekara mai albarka. To wannan ya kamata mu gode wa Allah da ya mana wannan ni'ima, Allah ya ƙara mana. Kamar yadda aka gabatar cewa abin da zan ɗan yi wanda bai wuce 'yan mintuna 5 ko wani makamancin haka ba shine kamar haka. Na ɗaya dai akwai godiya da ya kamata za a fara yi. Sannan bayan godiya akwai wato bayanin manufar wannan majalisin, wanda kullum ko ba faɗa ba mahalarcin majalisin zai gane in ya bibiyi irin darasa da wannan majalisi yake gabatarwa. To akwai manufa da za a ƙara bayani ta shi majalisi din. Sannan abu na gaba shine akwai addu'o'i kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da za a gabatar ga al'ummar wannan gari da wannan yanki namu, saboda taruwar da muke haɗuwa mu yi, ɗaya daga cikin abubuwa da suke sa Allah ya karɓa addu'a, abubuwan da ake tawassali da su a roƙi Allah, har akwai ayyukan kirki. To muna sa rai da tsammani insha Allahu zaman da muke zuwa nan mu yi bayan sallar isha, muna sa rai insha Allahu ayyuka ne na kirki. To muna so mu yi amfani da wannan damar a yi tawassali wajen gabatar da addu'o'i ga mutane daban-daban, ga wannan gari namu, da wannan yanki namu, da wannan jiha tamu, da wannan ƙasa tamu ta al'ummar musulmi. Wayannan su ne abubuwan da zan ɗan faɗi wasu abubuwa ko da ɗaɗɗaya ne a cikinsu. Na ɗaya, za mu fara yin godiya. A godiyar da wannan majalisi zai yi, zai yi godiya ne ga ɓangarori kamar haka. Na ɗaya, ba zai taɓa yiwuwa a ce za a yi godiya akan wata ni'ima da aka samu ba. Dole kafin a godewa kowa, Allah ya kamata a fara godewa, domin Allah shine ya ƙarfafi, ya ƙaddara a yi wannan abun. Wannan ni'imar Allah ne ya ƙaddara a same ta. To a karan farko muna godewa Allah madaukakin sarki, wanda shine ya ƙarfafi duk wanda ya bada gudunmawa a wannan ɓangare har wa'annan a wato majalisi da aka yi, wa'annan muhadarori a wannan majalisi aka samu nasararsu. Muna godewa Allah madaukakin sarki wanda ya raya mu, ya ba mu iko muka halarci wannan wata mai albarka, muka yi ayyuka waɗanda Allah ya ƙaddara za mu iya yi. Muna fatan Allah ya karɓi dukkanin ayyukan da muka yi. Godiya ta biyu, zan yi amfani da damar godewa musamman malaman da suka dinga halartar wannan majalisi tun daga ranar 27 ga watan Sha'aban har zuwa yau ranar 21 ga watan wato Ramadan. Malaman nan akwai waɗanda suke daga nesan duniya, akwai waɗanda suke daga kusa, akwai waɗanda amma dai babu wanda yake daga nan a ce a nan gun da ake majalisin a nan gidansa yake, shi ma sai da ya tattako daga wani guri ya zo. Saboda haka a wannan majalisi yana godiya ga waɗannan malamai Namu da suka zo suka shayar da mu ilimummuka daban-daban, waɗanda alhamdulillahi mun samu ƙaruwar wasu abubuwa da canjin wasu abubuwa a addininmu. Allah ya saka musu da alkhairi. Da waɗanda suka zo daga nesa da waɗanda suka zo daga kusa, kowa Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka abin da ya yi a cikin mizaninsa, ya karɓa, ya sa ɗaya daga cikin dalilan da za su sa mu haɗa aljanna kenan. Godiya ta uku shine wato a mutanen da suke ba da gudunmuwarsu wajen shirya wannan majalisi, shirya gurin da ake zaman. Alhamdulillah, akwai mutane daban-daban waɗanda suke gabatar da wannan abun. A fito da kujeru, kullum zaka ga daga shan ruwa an fito da kujeru an jera su, an fito da shimfiɗa an shimfiɗa, an tada injin janareto. Duk waɗannan ayyuka ne waɗanda wanda Allah ya so da alkhairi ne zai iya shiga a yi da shi. To muna roƙon Allah, Allah ya saka musu da alkhairi waɗanda suka gabatar da wannan, suka gabatar da shi a ƙarƙashin jagorancin Malam Sani Sana Ibrahim da Malam Ahmad Gazali, waɗanda su suka dinga sa ido akan yaya ana kawo kayan nan ko ba a kawowa, kada lokaci ya kure mahalarta su zo ba a gyara gurin ba. To waɗanda suka yi waɗannan a ƙarƙashin jagorancin waɗannan mutane da na ayyana, to muna a wannan majalisi yana musu godiya kuma yana musu addu'a ta alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa su ɗauka a cikin mizaninsu. Sannan ɓangare na wato na huɗu shine su ne waɗanda kamar yadda na faɗa, akwai mai kula da inji da kullum zai zo ya tashi inji, a zuba mai a tashi inji. To shi ma wannan muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan bayan haka godiya shine masu bibiyar wannan majalisi, musamman mahalarta majalisin. Duk da mutum idan ya zo zai amfana, to amma akwai wanda ko me zai amfana ba zai halarci ma majalisin ba. To dole kai wa wanda ya halarci majalisin addu'a ta alkhairi, cewa abin da ya zo gurin dan ya samu, Allah ya sa ya samu, kuma Allah ya amfanar da shi da wannan abin da ya ji. Allah ya sa ɗaya daga cikin dalilan da za su canja rayuwarsa daga wasu daga cikin kusakuran da ƙila yana ciki, Allah ya sa ya zama yana daga cikin wannan. Muna roƙon Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan a gaba ta ko waɗanda za mu gode wa gaba ta biyar su ne wato masu bayar da mata daga gidaje da mazaje. Musamman mata daga gidaje suna iya ƙoƙari. Akwai waɗanda zaman da muke yi a nan gurin muna ganin ga mahalarta gurin taron nan, wannan majalisi, to ba mu kaɗai ba ne. Akwai mata daga makwabta gidaje daban-daban, akwai waɗanda ma daga nesan duniya. Abin sha'awa, akwai wani lokaci da Malam Gazali ya gabatar da lacca, bayan ƙarshe malam ya gabatar da fatawa, kamar yadda yake faɗa cewa ga wani malami ya kira shi daga nesa, ya yi mamakin nesan gurin da yana zaune yana sauraron karatun, yana bibiyar kuma karatun shibran bishibirin, duk abin da aka yana bibiya. A ƙarshe kira malam yake wato mulahaza akan wani abu da malam ya faɗa. To waɗannan masu bibiyar waɗannan karatuttuka ko a cikin gidaje da mata, kowa Allah ya saka masa da alkhairi da ya bada gudunmawa wajen saurara din, saboda sauraron yana ɗaya daga cikin abin da manufar dama da aka kafa majalisin dan shi. A sannan wato na shida shine a jami'an tsaronmu, wanda su ma suna ƙarƙashin ɓangaren wato waɗancan mutane na faɗa tun da farko, suke shirya su cewar ga yanda za a yi, ga yanda in matsala ta zo iri kaza, ga yanda ya kamata a yi, ga yanda za a yi, ga kaza ga kaza. Wanda alhamdulillahi a waɗannan jami'an tsaro ba mu taɓa samun matsala da su ba wajen yanda akwai na fili waɗanda ana gani za a ce waɗannan an tanaje su ne don tsaro. Akwai kuma waɗanda ba za ma ka gane cewa suna kula da tsaro ba, amma suna zaune a gurin suna bibiyar me yake faruwa. In sun ga wani abu kai tsaye za su ankarar, kuma za su in na magana ne za su yi magana. To waɗannan su ma Allah ya saka musu da alkhairi, wanda wannan majalisi ya shiryi wannan aƙalla saboda kaucewa bambance-bambance. Idan muka ce kowane malami shi zai zo da jami'in tsaronsa, wani malamin ba zai zo da jami'in tsaron ba, wani malamin zai zo da jami'an tsaro waɗanda za su iya cika gurin. To amma wannan majalisi ya tanaji waɗannan jami'an tsaro, Allah ya saka musu da alkhairi. A waɗannan orientation ɗin da aka yi musu da.
Da yawa, alhamdulillah, ba a samu wasu matsaloli ma da aka sa tsammanin za a samu wanda za su ba da, za su yi manya-manyan ayyuka da za a yi tunanin dama an tanaji haka. To Allah ya saka musu da alkhairi su ma. Sannan sai kuma masu fatan alkhairi, mutum bai zo majalisin ba, wucewa kawai zai yi, sai ya ga ana yin gudanar da wato majalisin, sai ya yi addu'a ta alkhairi, ya saka albarka a ciki, to shi ma ya shiga cikin alkhairin. Ya fuzu bihil muzdi lahu wal muhaddithu, shi ma yana kusa, shi ma ya shiga rabon saboda nuna jin daɗi da yayi, saboda ka'idar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda a wannan majalisi an karantar da mu ire-iren waɗannan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mu: kun aliman aw muta'alliman aw sami'an aw muhibban lahu. Cewa ka zama malami, ka dage ka zama malami. Idan ba ta yiwu ba, ka dage ka zama ɗalibin ilimi. Idan ba ta yiwu ba, ka dage ka zama wato mai so, mai nuna soyayya ga malaman alal aƙalla. To wanda yake da yake fatan alkhairi, akwai soyayya da ta sa yake wannan fatan alkhairin. To shi ma duka Allah ya haɗa mu a cikin ladan, ya sa za mu riski ladan mu. Waɗannan su ne godiya da muke, nau'o'in mutane daban-daban da muke miƙa godiyarmu. Sannan godiya ta ƙarshe shine wato shugabanninmu. Waɗannan akwai shugabanninmu nau'o'i daban-daban, ba sa samun halarta wannan majalisi, amma suna fatan alkhairi da wannan majalisi, kuma suna bibiyar wannan majalisi. Ba sai na dinga kama sunan wane da wane da wane ba, amma da yawa manya-manyan shugabanninmu a wannan ƙaramar hukuma suna bibiyar wannan majalisi. Duk sannan aka yi, zan iya tunawa, ba sai na kama suna ba, akwai ɗaya daga cikin manyan mutane wanda a ranar da aka gabatar da wata lacca, bayan wato a ranar aka samu matsala wajen yin editing, har sai da gari ya waye ba a yi editing an ɗora shi a YouTube ba. Ya kira yake cewa jiya ba a yi lacca ba ne, ya ga ba a ɗora ba. To kaga wannan yake nuna ashe suna bibiyar abubuwan da ake yi. To duka su ma Allah ya saka musu da alkhairi da wannan fatan alkhairi da suke yi da kuma shawarwari da suke bayarwa na ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza. Waɗannan su ne godiya da muke amfani da wannan dama muke gabatarwa ga al'ummar wannan gari. Sannan bayan godiya, sannan sai kuma wato menene manufar shine, alhamdulillahi, mu ilmanta, mu ilmantar da junanmu, malamai su zo su ilmantar da mu. Wannan shine hikima ko manufa ta wannan majalisa. A gurare da aka ci gaba za ka ga mutumin da yake ɗan kasuwa mai kuɗi, kuɗi na gaske, ɗan kasuwa, in ka gan shi kai a matsayinka za ka yi mamakin cewar a wannan ai ko a rediyo ba lallai ya dinga saurara karatu ba. Amma idan ka je ka bibiya sai ka gan shi kullum kullum yana da majalisi da yake zuwa ya karatu a guraren da aka ci gaba. Kullum kafin ya tafi gurin karatu, a gurin kasuwancinsa, sai ya halarci majalisi ya saurari karatu. Kila in ya dawo kan ya kwanta sai ya halarci majalisi ya yi karatu. Kai sai ka dinga ganin kamar ai su masu kuɗi ne, ba ruwansu, ba su abin nan ba, amma suna bibiyar karatu. To alhamdulillah, a wannan garuruwa irin namu akwai ƙarancin irin wayannan abubuwan, akwai ƙarancin irin majalisai irin waɗannan. To an kafa wannan majalisi da manufar a fara samar da, a sabawa da al'umma cewa yana da kyau a dinga halartar makaranta ana sauraron karatu. Akwai wanda shi ko me za a yi ba zai halarci makaranta ba, kuma duk abin da zai yi zai kansa tsaye. Kamar akwai wata lacca da aka gabatar, na jin ranar 2 ko ta 3 ga wata, a ranar majalisi na uku, wanda aka sa mata suna cewa koyi da kanka ba a ibada ba ne. To daga cikin manufar wannan majalisi ana so a yaƙi koyi da kanka. Wannan shine abin da ake, wato ɗaya daga cikin manufofin. Manufa ta biyu shine samar da haɗin kai a cikin al'umma. Aƙalla samar da haɗin kai cikin al'umma. Wannan haɗin kan akwai ɓangarori daban-daban. Wannan majalisi, alhamdulillahi, muna da majalisan ilimi a wannan gari namu. Amma wannan majalisin ilimin ya yi ƙoƙari wajen neman haɗin kai, ya samar da haɗin kai ta hanyar gayyatar malamai daga ɓangarori daban-daban don gabatar da lacca a wannan majalisi mai albarka. Ba za ka taɓa zuwa nan ka ce ai wannan majalisi ne na Na layi kaza ko na layi kaza ko na layi kaza ba, majalisi ne na ilimi. Dama ta aka yi majalisin ilimi, ba majalisin wane ko majalisin layin wane ba. To ya yi ƙoƙari wannan majalisi wajen shirya a wato lakcoci da gayyatar malamai don samar da aƙalla haɗin kai na mu mabiya, mu dinga kallon waɗannan malaman a matsayin su ilimi ilimi suka yi kuma ilimi suke karantar da mu. Wannan shine dalilin da isa, alhamdulillah, za ka ga da wahala ka ji an zo an zauna a wannan majalisi an kama sunan wani layi an ce wannan layin ake karatu a kansa, babu. Kamar yadda duk malaman da suka zo, kafin malami ya hau kujera ma sai an karar da shi cewa ga fa irin ka'idojin, ga ka'idojin, saboda a kaucewa irin wannan. Idan ɗan kaza ya zo, ya zo ya saurari karatu, ɗan kaza ma in ya zo, ya zo ya saurari karatu. Wannan ma wannan majalisi ya yi ƙoƙarin akan wannan ɓangaren, kuma yana ɗaya daga cikin dama manufarsa. Sannan manufar wannan majalisi, an ce dama sunansa majalisin ilimi da bincike, majalisin ilimi da bincike. To bincike wanda iri bincike? Akalla wannan majalisi yana da shirye-shirye ba yanzu ba, har a gaba. Shirye-shirye na duk mas'ala, idan muka samu mas'ala a ƙaramar hukumar Garin Malam, a taƙaice ƙaramar hukumar Garin Malam, wadda ake da buƙata a tattauna ta, to za a gayyaci malamai. Idan buƙatar ta zo a zauna ne taro irin wannan, a gayyaci al'umma a sanar, a yi wato a faɗakar da mu, to za a yi. Idan kuma buƙatar ba irin wannan bace, ta a shiga ɗaka ce a tattauna cewa malam wane yana tattauna matsala kaza, ko malam wane, ko kuma wannan matsalar ga ta tana kawo rikici a al'umma, malamai su je su ƙara nazari, su zo su zauna, aƙalla a ƙarawa juna ilimi, a fito da abubuwan da za su amfani al'umma don a kaucewa saɓani. To wannan majalisi yana da shirye-shirye akan irin waɗannan abubuwa insha Allah. Sannan wannan majalisi yana da wato akwai wani roƙo da aka yi masa, wanda kuma tun daga ranar farko ta biyu ana shiga Ramadan, ba a fi lacca uku ko huɗu ba aka fara samun roƙo cewa ya kamata majalisin nan a kai shi har ƙarshen wannan watan. Sannan ya kamata a ce majalisin nan ana yin sa akai-akai. Wasu ce ya kamata a dinga yin sa sati-sati, wasu ce ya kamata a dinga yin sa wata-wata, kowa dai da irin roƙonsa. Wannan ya sa wannan majalisi ya kalli cewa lallai mutane suna bibiya kuma ana samun ɗan gyare-gyare a cikin addininmu a ƙarƙashin wannan gabatar da wannan lakcoci. To wannan roƙon, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, mun wannan majalisi ya karɓa, kuma ba za a iya yi kullum kullum ba, ba za a iya yi sati sati ba, saboda ƙosawa. Kullum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zur hibban tazdadu hubban, ka dinga yin abu baya baya, ziyara ka yi baya baya don ka ƙara samun soyayyar wanda kake zuwa gurinsa. To idan za a yi kullum za a ƙosa, amma akalla za mu dinga warar topic a yi masa suna, idan aka kallaci matsaloli ko wata matsala da ya kamata mutane su dinga yi a cikin al'umma kuma ba a yi, ko kuma ya kamata al'umma su bari saboda addini ya karantar da a bari kuma al'umma ba su bari ba, to za a yi wannan majalisi zai shirya lacca a irin wannan ɓangaren don a ci gaba da mu ci gaba da samun amfani daga malamanmu da muke sa ran gayyato su daban-daban. A cikin shirin da muke sa rai, ba iya malaman Garin Malam ba, duk da alhamdulillah ko yanzu muna da baki daga gurare daga waje, ko da dai kaɗan ne. To amma muna da shirin cewa duk irin wayannan matsaloli za mu dinga gayyatar malamai daga wasu gurare. Wata ran ma majalisin za ka ji ya samu bakuncin wani malamin da ya taho daga wata jihar ma ba wannan jihar ba. Wannan shine fatanmu a wannan majalisi da irin shirin da muka yi. Abu na ƙarshe a wannan ɓangaren shine a wannan majalisi ya tsara shirya tsarin ba da horo na musamman, banda kuma ilmantarwa irin wannan. Wato abin da yake da buƙa wannan irin zaman, kowa duk wanda ya ji kawai ya ji an faɗa, Allah ya kawo canji. To amma akwai abin kuma da yana da buƙatar a zauna a ba da horo na musamman. To idan irin wannan buƙatar ta zo, to shi ma wannan majalisi ya shiryi ba da wannan horon. Misali, kamar yadda akwai ranar da aka gabatar da laccar ƙarshen alewa ƙasa, wadda aka yi mana bayanin mas'alolin jiya da kuma mas'alar wato sallar gawa, wanda a nan wannan majalisi ya ƙara ambatawa al'umma da kwaɗaitarwa al'umma cewa dama yana da irin wannan shirin. Yanzu ina maimaita shi cewa wannan majalisi a irin wannan ɓangaren ya shirya tsaf Domin gabatar da musamman a wato karantarwa ko horarwa akan yaya ake yin wankan gawa, yaya ake kuma ɗinka likafani a addinin Musulunci wanda shari'a ta ce a yi, yaya ake a aikace. An gaya mana a karance, to ya ake a aikace? Wanda idan wannan lokacin yayi za a sanar, kuma wanda yake sha'awa idan ya ba da sunansa, ko da mutanen da aka tsara ba dai a so a tara mutane da yawa, saboda so ake a ba da horo. Malaman da za su ba da wannan horon za su bayar ne akan bayan an karantar da kai, sannan a yi kana gani, sannan kuma a sa ka kai ma ka yi a gani ya yi ko bai yi ba. Wannan shine abin da ake so a yi. To duk irin matsaloli irin wannan da ake da buƙata, a al'umma take da buƙatar su a addinin mu na Musulunci, to wannan majalisi ya shirya dan ya ba da horo a irin wannan ɓangaren insha Allah. A wannan su ne irin shirye-shirye kaɗan, kamar da na ce suna da yawa, waɗannan su ne dai muhimmai kuma kaɗan daga cikin irin waɗannan abubuwan. To sai a ƙarshe, kamar yadda aka gabatar cewa akwai addu'o'i da za a gabatar, wanda ga malaman mu a zaune za su gabatar mana da waɗannan addu'o'i a musamman saboda neman albarka wannan zaman. Za mu yi tawassali da wa'annan zaman da muka yi tun daga na farko har zuwa na ƙarshe akan Allah ya biya bukatun gaba ɗaya, ya biya bukatunmu, magabatanmu duka ya gafarta musu. Sannan akwai a mutane daban-daban waɗanda duka duk wanda ya halarci wannan majalisi ma zai sako tasa buƙatar, Allah ya biya bukatarsa. Sannan akwai masu ba da sadaka daga gidaje da kuma waje, da mata da maza, su ma za a saka su cikin addu'a cewa kowa Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai waɗanda suke kawo sadaka dan a yi musu addu'ar magabatan su sun mutu, Allah ya ji kansu. Akwai waɗanda suke kawo sadaka akan suna da yara, Allah ya shirye su, suna tawassali da wannan majalisin a ci akan a yi musu addu'a Allah ya shirye su, da masu neman addu'o'i daban-daban. To za a saka wa'annan addu'o'i kamar yadda aka tsara. Sannan a wannan addu'ar zan iya kama sunan mutum ɗaya dan in gabatar da wannan addu'ar. Ɗaya daga cikin mahalarta wannan majalisi da yawa za ka ga da yawa yana zuwa wannan majalisi tun daga lokacin da aka fara, inda ba wani abu ya tare shi ba, wato Sagiru na Ƙofar Yamma, wanda mun kai yamman nan an sha ruwa da matarsa, ta kintsa ta je tana sallar tarawih, Allah ya mata cika. Yanzu zancen da ake ɗin nan Allah ya mata cikawa, ta rasu. To za mu saka ta cikin addu'a cewa Allah ya gafarta mata. A kuma ana gayyatar ma al'umma cewa da safen Allah ya kai mu ana sanar da wato a wannan ɗin ta sallar ta da kuma raka ta ainihin gidanta na gaskiya. Waɗannan su ne a taƙaice abubuwan da suka shafi wannan majalisi. Muna roƙon Allah, kamar yadda kuma na faɗa, akwai muhadara da za a gabatar ta goron sallah a cikin wata mai zuwa, wanda za a tsara majalisin zai dinga gabatar da muhadara sau ɗaya a wata, duk da ba a ayyana ranar ba, sai yanayin da buƙata ta zo sannan za a dinga ayyanawa. Wannan shine a taƙaice. Muna roƙon Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya nuna mana gaskiya ya ɗora mu akan ta, Allah ya nuna mana ɓata da barna ya nisanta mu da ita. Magabatan namu Allah ya gafarta musu, Allah ya maida mu gidajen mu lafiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa sa'iril muslimina min kulli dhanbin. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godewa Allah da ya ba mu ikon ganin ƙarshen wannan majalisi mai albarka. Kamar yadda aka buƙata, addu'a aka buƙata, ba magana ba. Saboda haka duk wanda ya taimako cikin wannan harka, Allah ya saka masa da alkhairi. Malamanmu waɗanda za mu iya faɗa sunansu da wannan ba za mu iya faɗa sunansu ba. Matan Allah ya yi musu gafara, Allah ya haskaka alƙuburinsu. A waɗanda suka ba da gudunmawa cikin wannan harka, kowa gwargwadon da yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Mata da suke cikin gida, tsofaffi da ba su iya fitowa, wanda ya murna da wanda ya aiko da murna da wanda bai aiko da murna ba, kowa Allah ya san shi. Allah ya biya bukatunsu, ya biya bukatunmu gaba ɗaya, ya kyautata ƙarshenmu, ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah, yadda suka gama lafiya ka nufa mu gama lafiya. Allah, yaranmu kai musu albarka, albarka annabi. Allah, da mu da su, Allah ka shirya mu ila siratil mustaqim. A waɗannan bayan Allah da suka shirya wannan abu da duk wani mai wata harka ta majalisin ilimi a garin Malam, Allah muna roƙonka, Ka tayan masa da magadan da za su gaje shi su ɗora daga inda zai tsaya, albarka annabi. Ni salati ga shugaban na farko da na ƙarshe, sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwa da suke damun mu a wannan ƙasa tamu. Duk mai hankali ya san ƙasar nan tana buƙatar addu'a. Waɗannan bala'o'i muna roƙonka Allah dan girmanka, albarkar wannan wata, albarkar wannan majalisi mai albarka, Allah ka ɗauke mana wannan bala'o'i. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. ‘Yan uwanmu a duk inda suke a ƙasar nan suke cikin garari, Allah ka yaye musu. Mu da muke zaune lafiya, Allah ka ƙara tsare mu. Allah ka yaye mana wannan bala'o'i, ka tsare mana ƙasar nan Allah. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka tsare mana imaninmu, ka tsare mana addininmu, ka tsare mana mutuncinmu. Ka ba mu alkhairin duniya da lahira. Allah ka kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allahumma ahina muslimina wa tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un, wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa anta az-zahiru falaysa fawqaka shay'un, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un. Wa kullana ya awwalu ya akhiru ya zahiru ya batin waliyan wa nasira. Anta maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام alaikum jama'a. Bayan na yi sallama irin ta addinin musulunci, ina so in gabatar da godiya ga malamin nan da iyo tattaki, sai dai da yake ban san sunansa ba, alhamdulillah kuma na san shi da idanu. Godiya mai tarin yawa tare da fatan alheri da ka tattako ka ziyarci majalisin nan namu, Allah ya saka maka da alheri. Godiya da dukkan wanda yake zuwa wannan guri yake sauraron zarafin nan. Godiya da dukkan wannan shigar da ma'unarsa cikin al'amarin nan. Allah ka ji kan manyan garin nan namu, mazansu da matansu, Allah ka yi musu gafara. Abinda suka yi na alheri Allah ka yi da shi, abinda suka yi na laifi Allah ka yafe musu. Mu kuma rayayyu mazanmu da matanmu, manyanmu da yaranmu, Allah ka dauma mana shiriya, Allah ka dauma mana sutura, asalinmu da kashinmu Allah ka tara mu gidan aljanna ka. Wanda Allah zai yanta a wannan wata, Allah ya sa muna ciki. Allah ya karɓi ibadanmu, Allah ya karɓi ibadanmu, tarsashin laifukanmu Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana. Albarka huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahmanu ar-rahim al-malik al-qudus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a.
Ala rasulullah. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, muna ƙara da yabo ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah, mun gode ma Allah idan Allah ya yarda mana ga farkon fara gabatar da wannan muhabara ko mu ga ƙarshen ranar rufewa, to wannan ni'ima ce daga Allah, mun gode ma Allah. Kuma a duk irin abubuwan da malamanmu suka roƙa da suka yi addu'a, Allah ya amsa mana, Allah ya sa mu sadaba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, wannan baiwar Allah da aka sanar da rasuwarta ta addu'a, muna roƙon Allah ka yi mata gafara, Allah ka tabbatar da shahadar ta albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya da aka yi duk addu'a ga mai wannan wuri da ibada wannan wuri, wannan a malam ya ce mai addu'a ko ba mai addu'a ba, ya shi a cikin addu'a yake, ya riga ya gama samun addu'a tun tuntuni. Allah ya saka mata alkhairi, Allah ya kara masa ci gaba, Allah ya ji kan magabatansa, abubuwan duk da ya sa gaba Allah ka yi masa na alkhairi, abin da yake da wani sharri na musiba Allah ya kare. A malamin da ya gudanar da lakca ne ya taki tun daga gari mai nisa, kuma da shi abokin da bisa duka su ma da musu fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Idan Allah subhanahu wataala ya bar ku lafiya, Allah ya mayar ku gidajen ku lafiya. Bakin duk mahalarta taron nan muna roƙon Allah ya mana afuwa, Allah ya gafarta mana, Allah ya mana afuwa, Allah ya sa yan aljanna ne mu, Allah ya kiyaye mu da azabar wuta. Dukkan mai buƙata gurin nan kakaf ta alkhairi Allah ya biya mana, abin da muke tsoro na sharri na musiba Allah ya ba mu kariya. Albarkacin annabi Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من نفخه وحمزه ونفخه وبعد. Dukkan yabo da godiya da jinjinawa da ƙarin ban girma dai sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kyakkyawan tsira da aminci su ƙara tabbata ga kyakkyawan shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dukkan addu'o'i da ake yi an gabatar da addu'o'i, sai dai kuma sai a ƙara ɗin dai. Ubangiji subhanahu wataala ya sakan yawa dukkanin wanda suke da ma'una cikin wannan guri da alkhairi. Allah ya musu kyakkyawan sakamako.
Dukkanin alkhairi na duniya da alkhairi na lahira, Ubangiji subhanahu wataala ya sada mu da su. Mamatanmu da suka riga mu mutuwa, Allah ya gafarta musu. Iyayenmu, Allah ya gafarta musu. Muna roƙon Ubangiji, muna tawassali da kyakkyawan zama, albarkar wannan wata, kada Allah ya azabtar da iyayenmu. Allah ya ba mu littattafanmu a hannun damanmu. Allah ya sa mu tsallake siraɗi lafiya. Allah ya sa mu mutu da imani, mu tashi da imani. Allah ya raba mu da kishi da kishirwar kabari. Duk abin da zai sa mu cika babu imani, Allah ya raba mu da wannan abin komai kyansa. Duk abin da zai sa mu cika da imani, Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ikon mu aikata shi, komai girmansa, komai wahalarsa. Allah ya tabbatar da mu akan kyakkyawan imani. Allah ya kare mu riba ta shayatin, sharrin mutum da sharrin aljani, al'insu wal jinn, duka Allah ya kare mu da Alqur'ani. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، سألك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، استعاذك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا ندعوك الله وندعوك الرحمن وندعوك البر الرحيم وندعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمت منها وما لم نعلم، أن تجب دعواتنا يا رب العالمين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك نستغيث، اهدنا إلى صراطك المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Jama'a, assalamu alaikum. Allah ya kyakkyawar sakayya. Abin da aka gudanar a cikin wannan kwanaki guda 20 har da ɗaya, Allah ya saka da alkhairi. Masu gudanarwa, Allah ya ba da lada. Malam da aka ambata sunansa a wannan abu, Allah ka jikansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah ya sabunta masa ni'ima. Sauran manyan mutuka da suka ga tare suka tafi, Allah ka jikansu, Allah ya kai rahama kabarinsu. Kowa a nan gurin walidansa suka gabata, Allah ka jikansu, Allah ya gafarta musu. Mu ma Allah ya samu wani da alkhairi. Yara, Allah ka yi musu albarka, Allah ka ba da buɗi. Kai salatu ne, salatu annabi 10. Allah ya samu da wannan falala, sada da falala wannan watan wanda ake anta a cikin wannan wata, Allah ka sa da mu. Abin da muke na ibada da wanda muke, Allah ka yi mana muwafaqa, Allah ya sa Allah ya karɓa. Da abin da muka roƙa a wannan wata na alkhairi, Allah ya sa da mu da buƙata. Fatiha da alam nashrah. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zakan lafiya. Masifa zahira da baɗina, Allah ka kiyaye mu. Lalurori da ake fama da su a wannan ƙasa yana mu na musulmi, Allah ka kare, Allah ya sauke, Allah ka ba mu lafiya, zaman lafiya. Karanta Ayatul Kursi. اللهم صل وسلم صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به العقد وتفك الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويسير الإمام وجه الكريم وعلى آله وصحبه يا رب العالمين.